Abu Sufyan, shi ko ba Ibn Harbin ba, ba Ibn al-Haris ba, wani ne daban ya fito ije Maka, ya ce yana tara matasa a taru, zai haɗa ƙarfi, zai taho ya yaƙi Madina ya ƙone ta. Sai koma can filin Mina ya sansani. Nan da nan aka ji a ga Annabi alaihi, aka ce ga Abu Sufyan nan fa yana haɗa matasa a ƙasar Laraba, zai kawo Madina mummunan hari. Ana ga Annabi alaihi ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kan yana kiran taro, alaihi ce wa zai mun maganin sa? Sai Abdullahi ibn Huzafatar Sahami sai ya Rasulullah, ni zan maka maganin sa. Ya ce to bismillah. Sai ya ɗauki doki daga Madina ya zabura ya su kwano Maka. Yana zuwa garin Maka ya ce ina ne Abu Sufyan ike wanda zai je Madina ya kai hari? Sai munna ta gama, suka ce ai yana can a filin Mina ana ta tura mutane. Yana zuwa ya ce ina wanda yake so zai kai Madina hari? Ce ni ne. Sai ce to na kawo maka ɗauki, ni mawaƙi ne gwanin waƙa, zan dinga ziga maka matasa in tsuma su, kowa ya ɗau ɗamara, duk wanda ya zo ni zan ɗaura maka ɗamaran mutane a jiya. Sai ce yawwa yawwa. Ya ce kai ba ko ina za kwana ba, a kai mata za ka dinga kwana. Yake nan a kai mata za ka kwana cikin dare a ranar. Ya ce dama ta samu. Da ya tashi malam sai da ya cire kan ya saka a jaka, ya ɗauko doki yiwo gaba. Aka biyo shi, ina ba a same shi ba, ba ci ba shi, haka ya dinga kwana yana tashi. Wanda zo Madina fuskarsa sai baki kiran. Sai zo gurin Annabi alaihi salam, sai ya ce masa gashi a jaka. To nan ma aka yi masa abin da aka yi, fuskar ta dawo. Sai Annabi sai ce ɗaya in so. Da ya shiga gida sai ya ɗauko sanda, sai ce ungo, sai ya karɓa. Sai ce ya Rasulullah, ka ce ya tsaya ka zo, amma kuma sanda ka ba. Ai ka ce ko? Sai ce ai ita za ka yi kuma kowa alƙiyama baka makullin ka na aljanna. Sai daga nan sai ƙara rufe ta, ya ce in na mutu a saka ta a jikina, a sa likafani a naɗe ni ta aka yi. To daga nan kuma ya sake samun larura, aka sara masa takobi sai da initse ya taɓo ƙeyarsa haka kurin ya masa sau ɗaya da hannu shi kenan, ko alama ciwo babu. Haka iwa Khalid ibn al-Walid radiyallahu a yaƙin Hunaini, shi ma da aka yi masa rauni a ƙugu, sai ga Khalid a kife, ko zama ba zai iya ba. To kaga garma ta kare da sauran aiki. Shi ma da Annabi zo haka yi masa kure shafa gurin, sai Khalid ya tsalle, sai hau doki, sai ci gaba.